Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari. Ga baƙo ya sauka a gari, wa zai tarba? Baƙon gari, wane ne zai masa tarba? To ga baƙon nan ya zo cikin gari. Baƙon gari, waye zai masa tarba? Baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, yau ga baƙon gari.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da zuwa wannan guri. To wannan taro dai ba wani abu ba ne ya sa na yi a kira mu yi shi, illa wasu abubuwa guda biyu nake son sanar da ku. Na farko shine sanin kanku ne gaba ɗaya. Shekarar da ta gabata wannan kamfanin ya samu riba ninkin ba ninkin. To wannan abu ba zai yiwu ba a ce an samu hakan illa sai kun jajirce kun yi aiki. To jajircewa nan taku da aiki da ku dinga yi tuƙuru shi ya jawo har aka samu wannan nasara. Wannan shine dalilin da nake so in muku godiya.
Haba yallaɓai, wannan ai jajircewarka ne da kuma kyakkyawan halayyanka na kyautatawa manya da ƙanana da kuma biyan su haƙƙinsu. Mu ne da masu godiya a wannan hali, mun gode ƙwarai.
Ƙwarai ko sakatariya, wannan zance na haka yake. Ai ogana na musamman ne. Tun da nake da oga ban taɓa ganin mutum mai tsananin kirki irinsa ba.
Amma na sha gaya maka cewa ka daina ce min oga, ka riƙa kira na sunana saboda ai abokan aiki muke ko? Dukan ku nan gaba ɗaya abokan aiki ne.
Ogana kenan, dole in kira ka da oga. Kana ina ƙaramin ƙani musamman yana da jajircewa, yakan zama oga ballantana kai.
Haka ne. Abu na biyu to da ya sa na tara ku ba komai ba ne illa ko riga kun san iya bakin ƙoƙarin da nake yi tun shekarar ta gabata in ga cewa na buɗe irin wannan kamfanin a cikin jihar Kano. To Allah ya yi. Lokaci ya yi da zan buɗe wannan kamfani, mun kammala shirye-shirye, yanzu ma zan je in samu waɗanda alhakin yake hannunsu ne a can Kano a zuwa jibi mu tattauna da su kafin ranar buɗewa.
Alhamdulillah, na daɗe ina jiran zuwan wannan rana. Yau a ce oga ya buɗe kamfani a jihar mu? Gaskiya na yi matuƙar farin ciki.
Haka ne, amma duk da haka a nan za ki ci gaba da aiki, ba za ki je can ba. Ba wani mai tambayar?
A ranka ya daɗe, babu tambaya, sai dai babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi da wannan hidima da ake mana a wannan kamfani.
Yallaɓai, ina da magana da kai idan an gama.
To ba damuwa.
Mai gida, alfarma nake nema kamar yadda ka saba yi. So nake idan ka je Kano, don Allah ka sauka a gidanmu domin iyayena suna son su yi maka godiya ta musamman. Sa'an nan yin hakan karramawa ce a gare su.
Ba damuwa, in Allah ya yarda zan sauka gidanku.
Na gode oga. Allah ya ƙara girma. Hello?
Alo, Aminu, ina jin ki.
Eh, ogan wajen aikinmu ne zai shigo Kano kuma na roƙe shi ya sauka a gidanmu. Baba kaga yana da ƙoƙari, yana da kirki, mutumin kirki ne baba. Shi yasa na roƙe shi na ga gwara ya sauka a gidanmu.
Yawwa, alhamdulillah. An gama. Allah ya maki albarka.
Dan Allah baba, in ya zo a karɓe sa hannu bibbiyu.
Ai hannu biyu za mu riƙe shi. Da hanyar da za mu yi, za mu wanke kanmu.
Kuma a san duk yadda za a yi. Dan Allah baba a haɗa shi da Laba. Saboda ta yi masa duk abin da ya dace, saboda daɗi wallahi mutumin kirki ne sosai.
Yi shu ƙyale ne ko da ƙyale shi a hannuna. Madalla. To shike, na gode. Na gode. Kai kai kai. Yanzu. Kai. Kai. A'a. Tana ciki, bari in gaya mata. Ikon Allah. Kaga ta mun warke kenan. A mun warke.
Hello? Liba? Yawwa, kina ji na? Ahem. Ogan wajen aikinmu ne zai zo Kano, kuma zai sauka a nan gidanmu. So nake duk yadda za a yi, ki nuna masa halinki na ƙwarai cikin girmamawa da ladabi.
Haba anti, ba mu fara hirar yaushe gamo ba da kuma zumunci, kin fara batun ogonku zai zo?
Wannan maganan da nake miki ita ce ta sa na bugo muku. Idan hira za mu yi ko zumunci, ina bugo muku, ko?
Eh, haka ne. Na fahimta.
To, yawwa, kina ji na? Wannan maganan ba maganan wasa ba ne. So nake duk yadda za a yi, ki nuna masa halinki na ƙwarai, kuma ki duk yadda za a yi, ki yi masa abin da duk sanda ya dawo Kaduna zai yaba da halayenki. Ina fata kin fahimce ni.
To, insha Allah.
Alhaji, ai farin ciki ƙwarai da gaske. Mutum mai ganin mutuncin mutane, mai ganin girman mutane. A ce kaman Alhaji Abdulsamad zai zo garin nan ya kawo mana ziyara, ziyarar ma ta wani kwanaki. Gaskiya ina farin ciki, ina kawo shi lafiya.
Ai so nake Ubangiji Allah kawo shi. Su daidaita juna, inda duk suka daidaita juna, ai magana ya ƙare. Bukatun kenan.
Kamar yaya, Alhaji?
Ya kamar yaya? Ai haka shine yafi amfani. A ce sun daidaita junansu, ya ganta, eh, ta yi, an gama. Ai da watan kakana ta yanke saƙa tak a jihuna ya daina ciwon olsa. Ko lokaci a jihuna da maiƙo, bari ga mace gaskiya. Haba! Ai a wannan lokaci bari ga mace gaskiya. Ina da ɗakin nan na wajenki sai dai a ƙara goya wani. Wallahi a ƙara buɗe shi. Wallahi. A ba ke da ke fata dai kawai. Allah taimake mu.
A'a, sauri kake ne? Na ga ka zuba shayi kana sha bayan kuma ga abinci na kawo maka.
A'a, shi shayi ai mabuɗi ne. In aka sha shi sai hanjin ya buɗe. Kin ga idan ka zura abincin ko ina sai ya shiga ya zauna a mazauninsa.
Haka ne.
Yaya na ga fara'ar fuskar ki ta yi yawa ne kamar gonar auduga, kuma kina cikin farin ciki. Ko da ke tun jiya na kula, mood ɗinki ya canza, a cikin farin ciki kike. Anya kuwa ni dai na san akwai labari. Ta samu ko?
Eh, gaskiya ta samu, amma tana dab da samuwa. Yanzu dai ba zan faɗa maka ba, sai nan gaba.
Me yasa ba za ki gaya min ba? Ban cancanci in sani ba ki.
A'a. Ba haka ba ne. Sai nan gaba. Yanzu bari in kawo maka kwaf. Ina zuwa. Kafin ka ci abincin nan.
Yallaɓai, ani na ɗauka yanzu kana Kano ko kuma kana hanya.
Wallahi ban tabba. Tsarin ne canja, ai yanzu kai zaka je ka wakilci ni.
To.
Ka san wannan taron namu da muke yi ƙarshen wata a China ko? A wallahi shine ya taso.
Shin kenan har lokacin ya kenan, yallaɓai?
Ƙwarai, ni na sha'afa ma. Sai dai da na ga mail ɗazu sai na ga cewa to ya kamata a ce na tura dai wakili a kanan nan tunda ina da visa, kawai sai na siyi ticket. Gobe da safe za mu tashin Allah yadda. Kaga yanzu yaushe na shiga jirgi na je Kano na gama abin za na dawo, sannan gobe na yi tafiya. So wanda kaka je wakilce na can. Eh, kuma akwai abu ɗaya. Za ka sauka a gidan su Nafisa ne ba a hotel ba? Na san ka fi son sauka a hotel ko? To wallahi na yi mata alƙawarin cewa lallai lallai zan sauka a gidansu. To kaga tunda ba ni ba ne, sai ka wakilce ni.
Gidan su Nafisa kuma?
Ƙwarai, ai yin hakan kamar karrama ta ne, sannan kai kanka ai yafi maka security ma da kwanciyar hankali.
Shikenan, yadda ka ce haka za a yi, yallaɓai.
Yawwa.
Amma gaskiya wannan mai gidan naka yana ji da kai. Amma sai dai yana so ya mayar da kai kamar wani bawa.
Ba haka ba ne, banda abinka idan baya yawan aike na, Allah na tuba, sai mutum ya kwanta a gida ya ta bacci. Eh?
Eh, da hakan, amma kuma baka ganin mun shirya schedule ɗinmu za mu je wani waje, amma ya zo ya karya mana shi.
To ka bari in na dawo sai mu je. Sawun giwa ne fa ya take na raƙumi fa. Ba shi kenan ba.
Ba za ka gane ba ne abokina, sai nan gaba tukunna.
Ka mance kawai, ka bari kawai in dawo ɗin.
Shikenan. Anyway.
Dan Allah ki karɓe shi hannu bibbiyu.
Insha Allah mom, dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibi, musamman ma ni da ke.
Ban gane musamman ke da ita ba. Kasancin banza. Gidanku. Ni ba ni karɓan hannu baki hannu biyu? Na ce ni ba ni karɓan baki hannu biyu? Eh? Duk abin da kuke yi ciki da duk abin da za ku yi a nan gidan ai da sahalewa na. Ake cewa da ke da ita kuma kuna karɓan baki hannu biyu.
To Dad, ko akwai wani abu na daban a cikin karɓar wannan baƙon?
Ma akwai, nan gaba za mu sanar miki.
Kai, wani lokaci ba wurin nan fa, bari ga maki gaskiyar magana. Girman kajin gidan gona ne. San kawai ba. Ke baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuska, kin da san yadda yake da iyarki a can. Abubuwan da yake bayarwa, wallahi ko mijinta da ya aure ta baya mata. Mijin ma da ya aure ta shi yake bashi komai da komai. Ko ba haka aka yi ba ne? Yake aiko mana da wani abu nan. Balle a ce kuma nan mu ne abin nan. Sai fa dai mu ba wani saƙon shi, ba za mu ba wani ba wai ba mu saƙon shi ba. Za ki mana shi ne, za ki ɓarar mana da gari sha sha sha.
Gashi yanzu yanzu ta yi magana cewa mun fi karɓan baƙi nan da nan kai fushi, kuma hakan ne ba.
To abin da aka miki tashi jiki. A baƙo ya.
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, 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 ga baƙo ya sauka a gari, wa zai tarba? Baƙon gari, wane ne zai masa tarba? To ga baƙon nan ya zo cikin gari. Baƙon gari, waye zai masa tarba? Baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, yau ga baƙon gari, baƙo a cikin gari, ga baƙo a cikin gari.
Shigo a hankali. Wurin namu ne. Shigo a hankali. To, so sanda zuwa. Sanda zuwa, sanda zuwa.
Ya sauka a cikin
Ida da kuɗi kan aje shi can daban. Barka da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Wallahi lafiya lau.
An zo lafiya. Ka ga yadda hanyar namu ya zama. Wallahi mu an yi ai in ba ma irin kun ba. Ba wani taimako da muke samu haka ake yi yau har a samu hanya mai kyau. Sai su ce za a yi za bai ake yi ba. Wallahi Allah ya shi ma albarka. Eh.
To Alhaji. Kuma sun ce a gaggaishe ku.
Kuma nan wurin da kake ganin kaman haka ba nan ne zaka zauna ba. Akwai wurin ka a ciki. An gyara wurin abin da haje wannan shashashe ita ma da abin da take. Na kwana bata ba. Ba kama ganta kenan a waje ba.
Ban ganta ba.
Ah, za ka ganta. Dan karatu ne ta fara dai ya ɗan yi zurfi karatu. To wasu abubuwan ne kuma suka dan shiga to kuma ya kasa yadda lamarin yake. Wallahi uwar ta faɗa ta faɗa to da yake yarin ne akwai ta da girmama mutane. Tare da kirki. Inda za ku zauna da ta awa 2 awa 3 da ita sai kaga wani ci gaba ya samu ya same ka akan duk wani lamari naka. Yariya ta taso wani na sha'awanta kaza kaza ce ai ga dan ce ku batta akwai lokaci ta da kanta ta ce wane shi da an gama. Wallahi da za ta biyo uwar Allah ya taimake ta biyo uba. Wallahi hancin guda. In ga maka wannan magana. Yariya ai kirkin ta ya isa. Wallahi. Ha Allah ai mun gode Allah.
Na gode Allah.
Eh, kayan abincin ka da komai duk yana ciki. An ajiye maka wurin da zaka zauna ka huta.
Ba matsala. Ina godiya kuma sosai da irin wannan tarba da aka yi a gare ni. Na gode Alhaji.
Ka wuce nan. Wallahi ba abin da za mu ce sai dai mun gode Allah. Mun gode Allah. Eh, za a kai ka akwai da abubuwan da lemo da komai an ajiye can irin naka.
To ba matsala, ina godiya.
A ai ƙara aje a huta.
Na gode sosai.
Eh, ƙara aje a huta. Wallahi. To da na ce a kira saboda ka zo garin ba wannan armashi ba daɗi. Eh, na ce aje a kira Jafar mai garaya ta ce ina aiko daga can ba ku kula da wannan.
Luba, don Allah ki tarbi baƙon nan da mahimmanci. Ki je masa a matsayin mace mai wayewa wanda ta san kanta.
To mom, na fahimta duk da ban fahimci abin da ke ƙarƙashin zancen ki ba.
Kar ki damu, nan gaba za ki fahimta.
Ok, aiki ne wai har da ce mun wai in canja kaya.
A'a, to in ba ki canja kaya ba me za ki yi? Da Allah da fara'a kira ki shiga.
Na ce wane sunan ka yaro? Wai dan Abba. Na ce dan Abba haɗa rigima ne da shi kan nan nashi kamar dutsen guga. Zan ƙarasa maka zancen dai.
Na yi ni.
Lafiya.
Baƙon gari, ga baƙon gari, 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 ga baƙo ya sauka a gari wa zai tarba? Baƙon gari wane ne zai masa tarba? To ga baƙon nan ya zo cikin gari. Baƙon gari waye zai masa tarba? Baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, yau ga baƙon gari, baƙo a cikin gari, ga baƙo a cikin gari, baƙon gari, yau ga baƙon gari, ga baƙon gari, ya sauka a cikin gida, ga baƙon gari, ya sauka a cikin gida. Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari. Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, Ga baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari.
Wato za a je a diddaba abubuwa sai a ga gari kenan.
Wallahi za mu je mu duba aiki.
Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai dai duk wani abubuwa da ya abinci an abin nan ko.
A komai alhamdulillah.
Sai dai ai haƙuri da mu.
To ba matsala.
Eh, sai ai haƙuri.
To shi.
Duk abin da aka gani mun yi sai a dan bashi a haka.
Kar ka damu baba, na gode sosai.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi.
Kar ka damu.
An gode ƙwarai da gaske.
Ni bari in sauri in wuce wajen aiki in duba yadda aikin ke tafiya.
To ba da wani abu da ake buƙata ko? To shikenan. Ya dalla. Eh, ɗakin nan gurin ka dai. Za a abin da sai yariya sai dan gyaggyara. Eh.
To shikenan baba, na gode.
Sai ta gyaggyara maka ta komai da komai.
Ba mu bari in sauri in je saboda.
To madalla. A dawo lafiya. A dawo lafiya. A'a. To shiriri ta kuma tana ko tana ciki? Za ta gyara masa wuri. Ba ka ba sai ta ɓara wanda komai da komai. Tana da son kwalliya.
Ki je ɗakin baƙo, ki shashshare, ki goge ko ta ina, don ya kusan dawowa. In ya dawo ya san lallake kika gyara wannan wajen.
Haba mu. Sai ka ce wata matarsa. Eh, mom, haffa kina ce mun wai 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 bako na kusan dawowa ba mun. Ba mun.
Haba Luba, ai baƙonka annabinka.
Mom, gaskiya wannan abin fa kaman ya fara wucewa fa na bakonta.
Ke. Hakanki. Sha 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 banza. Ka sha sha sha. Dama maganar muka kenan. A kuma fahimci juna ya nuna na ƙaunar ki na son ki. Ku kasa soyayya wanda ba wanda ya ga irin wannan soyayya duk ƙasar nan. Ya ɗaura aure da ki. Eh?
Saboda Allah. Yanzu so kike ki zuba mana ƙasa a ido.
Ba da to idan kuma shi baya so na ko kuma ni ina da wanda nake so kuma.
Da wanda kike so da wanda shi baya so duk na ɗauka a kaina ne. Duk ku zubar da su na banza ne wa'innan. Shi na baki ko ki so shi ko ya so ki ko ma bai ba abin da ya man zafi.
Kuma dole ita ma ke ma za ki so shi.
Shashashan banza ba. Wani gobe sa wata zulun boli ga ta ce Barau ne dankali. Yanzu ya zo sare kira kuka. Yanzu ya sare kuka kuka.
Ka ji min ya. So take ta watsa mana ƙasa a ido.
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari.
Ina ta magana baka ji ba. Fita za ka yi?
Wallahi fita nake so.
Ba to ka haɗa kanmu na iya sai in raka ka.
To gashi na gode sosai. Sai dai har yanzu baki faɗa min sunan ki ba. Don na ga alaman ke ma kina da kirki, kin biyo halin 'yan gidanku har da yayanki sakatariya.
Kaga, duk da babu abin da sunana zai kare ka da shi kuma babu abin da zai rage ka da shi. Ban san meye za ka yi da sunana ba, amma ya zama dole in gaya maka domin in ban gaya maka ba zai sani a cikin matsala. Sunana Lubabatu.
Kai, Luba suna mai daɗi. To na gode.
Mu je. Bari har ka fito zaka tafi ba.
Wallahi na ma kusa makara, sauri ma nake wallahi.
Na ɗauka yau zaka je gurin aikin bane.
Tallahi dole zan tafi, makara ne.
Okay.
Wallahi aiki ne ya min yawa jiya ban yi bacci da wuri ba.
Sannu, ina wuni.
Okay, lafiya kalau.
Ka shiga ciki, ina zuwa bayan
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon
‘Yan mata a dangare. Ikon Allah. Yana kun sani a gaba sai kallo na kuke ta yi. Me haka? Wallahi kun sani a gaba sai kallo na kuke yi. Ba dai wani abu ne ko?
Ke wannan bako kuka yi a gidan naku?
Wallahi dan wajen aikin sai yayata ne ogansu ya zo. Wallahi in ga miki shine tun da ya zo gidan nan.
Iyayena suka sani a gaba wai lallai lallai sai na so shi. Kuma kin san wani abun mamaki, ni tun da ni ko kallon shi ma ban san yi, ko burge ni baya yi ba.
Ai kuma gayan gashi nan gentle ya haɗu wallahi.
Ah, to.
Ke kin ga in ba kya son shi sakar min shi, ni ina so.
Kuma akwai ki da shiga shara ba shanu.
Ba wani shiga sharo ba shanu.
Ana a duniya ce, kin ji Maryam da wani magana.
Mu ban maganar nan kawai mai abin da ya kawo mu.
To, labarin ankon nan.
Assalamu alaikum. Sannun ku fa.
Yau ya kake?
Lafiya ƙalau. A za mu wuce ne?
Eh, amma ga ƙawayena za mu bi mu aje su a gida.
A to ba matsala mana. Haba.
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari.
Oga, ka aika a kira ni. Akwai abin da kake da buƙata ne?
Bana buƙatar komai. Sai dai ina so in maki wasu 'yan tambayoyi, amma idan za ki bani aron lokaci. Zauna?
Ina jin ka, ba sai na zauna ba. Kawai ka faɗi duk abin da za ka faɗa, saboda ina da ayyukan da nake a cikin gida.
Allah ya baki haƙuri. Zan faɗa ɗin. Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici. Dama ina so in yaba kyawawan halayenki ne, sannan kuma in faɗa maki sirrin da ke cikin zuciyata.
In za ka faɗa, ni fa zan wuce, wallahi zan tafi. To shikenan, bari in gaya maka. Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar. Saboda ina da abubuwan da nake yi, kuma abubuwan da nake da su yanzu a cikin zuciyata sun fi ka muhimmanci. Domin ni ba zan iya yin wannan yamutsa yamutsan abubuwan ba. Da Allah, excuse me.
Sai in rasa inda kanki yake, in rasa dabaran ki ina yake. Duk karkarar ƙasar nan kakaf kan ka samu irin wannan mutumin da wahala. Yanki ne take ba mu labarin duk abubuwan da ke faruwa. Bawan Allah nan yana mata kowane irin abu. Mijinta ma duk abin da zai yi a ƙarƙashinsa yake, shi yake masa. Ke in buɗe baki in faɗa maki abin da kowa bai sani ba. Kin san nan gidan duk takaban da muke da gidan gaba ɗaya, wannan bawan Allah ne ya tsaya ya hana ido ne bacci, ya bar mana komai da komai. Amma ki hauka. Mun samu wata dama kina so ki zama man da damar tamu. Ba ruwansa alheri iri. To amma kin ki ko shikenan. Wallahi wallahi ki gani na sai je sa mai gida ke wagagi zan in haɗa ki da ita, in haɗa ki da shi.
Abba wagaji kuma wallahi ya fa yi kan bi ba shekaru.
To ba aure ba ne? Kin san haka? Ha?
To in kin san haka, ki ba zuciyarki shawara mai kyau. Ki natsu, ki zo a san yadda za a yi. Amma wallahi baki fitar da wani ba, idan ban kira maki wagagi in ce ayi da wagagi ba, shege nake.
Baƙon gari, baƙon gari.
To ki shawara da fake lokaci guda ɗaya da ki shawara. In baki kawo shawara ba, na ga maki yadda zaki. Ina maki magana kira wani abin nan, wallahi za ta kai mu ga za mu raba rana da ke. Sa ce yin kun tike ki gaba ɗaya kowa ma ya huta. Kullum kanki jawo da tashin hankali. Na ga maki, na baki dama ne, wallahi idan baki fitar da wani cikakke ba, a wani ta zan kira. Sha sha sha.
Yawwa, abin da ya sa na kira ku nan don mu yi magana. Sirri ne amma ba sirri ba ne.
To me yasa kika ce sirri ne amma ba sirri ba?
To, sirri ne a zuciyata amma ba sirri ba ne a gurinku. Don ba na tsoron kowa ya ji. Don ba ni da wata matsala. Ummul Kairi, a gaskiya zan gaya miki, zuciyata ta kamu da son Nazir sosai.
Nazir kuma?
Nazir dai.
Wani Nazir ma tukunna?
Nazir dai, Nazir saurayin Liba. Saurayin Liba kuma baƙon gidansu. Shi zuciyata ta kamu da ƙaunarsa, kuma so mai tsanani.
Cin amana fa kenan Maryam. Gaskiya ni ba za a yi cin amana nan da ni ba.
To ai dama ba wai na ce da ku za a yi ba. Kuma ba cin amana ba ne, zuciyata ce kawai ta sa na gaya muku.
Gaskiya in dai halin nan zaki Maryam, ni ba za a yi cin amana ba, sai dai na ce Allah ya shirye ki.
Allah ya shirye ki.
To, Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Dama ina so in baka haƙuri akan abu da na maka ran nan.
Ah, wallahi karki damu. Ba komai wallahi.
Kuma ina ɗan tafar da wani ɗan saƙo ne. Amma ina son kafin na faɗa maka saƙon nawa, ina son ka faɗa min abin da ka ce za ka faɗa min.
Wato dai a taƙaice kina so in fara faɗa maki sirrin da ke cikin zuciyata kenan. A gaskiyar magana kai tsaye ba tare da doguwar magana ba. Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe min fadan zuciyana, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
Da gaske? A gaskiyar magana shine tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka. Amma sai dai kawai ina tsoro kar in zo in ɗauki kaina in kai inda za a wulaƙanta ni. Shi yasa na ce bari in ɗan dakata tukunna.
Ai wallahi in faɗa maki gaskiya, lokacin da na fara ganin ki sai da gabana ya faɗi.
Wallahi ina son ka.
Ba na gaya miki ba?
Haka ne Alhaji.
Ai abin da na faɗan nan gashi haka ya zama.
Ƙwarai kuwa.
Mu dai buƙatan mu da masu haɗu gashi sun haɗu. Kuma gashi abin da muke so ya fara haɗuwa.
Ƙwarai wallahi. Wallahi yanzu dai kawai sai dai mu fara shirye-shirye.
Ba batun shirye-shirye ba, wallahi ko ba shi ne sai yanzu yanka ta ba. A haɗa kaya mai su kyau. A bayar. Tuwon girma miya sana'a.
Haka ne.
Ba ruwan gida abin da zai kawo.
Yallaɓai, dama baka tafi kanan ba ne?
Eh, ban samu tafiya ba saboda wani gaggawan taro ne na haɗu da shi, saboda akwai tafiya da zan yi zuwa China, sai na tura Nazir je wakilce ni.
Ok. To sanu da zuwa.
Yawwa. In kin gama ki same ni a office.
Ok, sir. Hello? Baba?
Gidan da duk lafiya ko?
Akwai matsala fa.
To, faɗa mun menene?
Eh, wannan wanda ya zo ba shi ba ne.
Eh?
Yaron oga ne aka turo. Sunansa Naziru. Don oga ba sai samu daman zuwa ba, shi ne ya turo shi.
Ya ba faɗa mun tun da wuri ba. Hajiya!
Na'am.
Ai bari za kira ki mun ga magana.
To shi kenan.
Bari ga miki baya ta haihu.
Kamar yaya?
Ba shi ba ne wallahi. Sam sam ba shi ba ne, ya rasa shi ya turo.
To ai shi kenan. Tunda na ga so ai sun fahimci juna ko?
Ban gani shi kenan ba. Kaga can banza can gobe. Shi kenan me? Ya nake shi kenan?
To yanzu ya kake so ai?
Ni ne ma nake so yi ko ya nake so ya kamata mu yi? Wallahi bari in gaya maki wannan magana. Inda aka hau tana ake sauka. Ni ne da shan ai da hannuna ko? Na ɗauka cikin ruwa ne wurin danshi danshi ne. To wala a faƙo ne da shi. Zan dasa wurin da sanyi sanyi yake inda yabanya zai ɗaga gaba ɗaya. Amma barin haka yabanya na bushewa zai. Amma dasa a faƙo? In da shi a faƙo? Hauka nake yi, wawa ne ni? Baya ga duniya ne da ta zama? Haka za a yi kawai. Ya kyauta mana akan wannan shirin. Ki ga mana wannan magana. A'a, ba ruwan ki fidda bakin ki, ba abin da zaki kake ce kawai. Ki bani. Ina da yan mafari. Mu ɗauki yadin mu ce ba bushashe kawai. Ba ka da wani dalili. Ai da ni alƙawarin Alhaji na Alhaji ne. Ai jibi aka ce zai zo shi kuma. Yaro dan banza. Ba shi da ke kai na yanzu akan tun zuwa shi da mana cin miya da nama ne. Na kan bari sai lokaci, amma yanzu nake tabbatar bashi. Sha'iri zo shi mulmul. Ban sani ba na ɗauka shi Alhaji ne. Za mu warware ta wani hanya, ashe ba haka ba ne. To ni zan datsa soyayyan babu shi, kuma saura ta zo ki bata fuska a kira mata dariya.
Kamar yaya Alhaji zaka ce min karin bata?
To ki bata wawan banza wawan kofi. Ki bata da ke mahaukaciya ce. Haka ake yi? Ni da ubanta in ke ce ke ka haife ta. Duk abubuwan da muka yi ya kare a banza a wofi. A yau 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 ce kin ji? Duk abin da kashe wa yaro ya maimaita maka. Ki ba wurin. Je can ki ci, da je ki ci, je ki ci, ka ki zo. Ina ɓace ki ban san yadda za mu kare ki.
Na ga kwanaki kina lazimtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki a kwanakin nan. To, ko ke ma kin canja salo ne irin na sauran ma'aikatan?
Sauya salo kamar ya?
Yadda sauran suke yi mana su mai da gidajensu gida biyu, da gurin aiki da kuma gida.
Uga kana zargi na kenan?
Zargi kuma? To ai in ni ban zarge ki ba, ke za ki zargi kanki da kanki ai.
Lafiya na ganka yau wani iri. Ko akwai wani matsala?
Dole ne ki gani cikin damuwa. Wallahi gobe ne nake sa ran zan koma Kaduna.
Haba, kai kuwa. Dan zaka koma nan da Kaduna shine kai wani iri kamar an yi maka wani abu. Ai nan da Kaduna ai ba nisa, ko ka tafi ai zaka dinga zuwa ko?
Liba, dole ne na damu. Na saba ganin ki ko da yaushe idan na tashi. Yanzu maybe sai sati-sati zan dinga zuwa.
Sati-sati ai kaman kwana 2 ne. In dai har na kai na kawo a cikin zuciyarka, kullum zaka dinga ganin hotona a cikin zuciyarka kuma zaka dinga zuwa muna haɗuwa ko?
Hakkin bayan dariya.
Har kun gama abin da kuke yi a garin namu ne?
A'a wallahi, mai gidana ne ya dawo daga China. Zai zo ya anshe ni ya dasa daga inda na tsaya.
Ok. Ai ba damuwa ko?
Yawwa, kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Mai gidana ina ji da shi sosan gaske. Don Allah ki anshe shi hannu bibbiyu fiye da yadda kika anshe ni. Don Allah ki min wannan alƙawari.
Ka kwantar da hankalinka kaman ka kashe mai gari ranar sallah.
A'a ba mai gari fa.
Ya mai garin kuwa.
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari.
Sannu da zuwa oga. Gaskiya muna matuƙar godiya da irin gudunmawa da kuma hidiman da kake wa gidanmu. Mun gode, Allah ya saka da alheri, mu ma Allah ba mu ikon kwatanta irin alherin da kake mana.
Amin. Kai a yaba ma ai ya isa a ce ka ji daɗi ko kuwa?
Haka ne, amma ai sai mai yi ɗin za a yi ba masa har ya gamsu, wanda baya yi kuma ai sai a hankali.
To fatan mu da ya dinga yi wa iyayen mu da kakannin mu addu'a.
Muna nan muna yi, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Sannan kuma mun gode.
Ni ma na gode.
Wani ina Nazir ne? Kwana 2 bana ganin giftawan shi a gidan nan.
Ah, Maryam. Ko shi sa na ga kullum sai kin kawo min ziyara akai-akai tun da ya zo gidan nan.
A'a ba dai. Dan ina zuwa gidanku kuma sai ya zamana saboda shi nake zuwa?
To na sani ko tun wannan tsohon ɗan soyayyar na daɗin da ke ɗan ji a ranki ko har yanzu yana da.
Ina Allah ya tsari gatari da shi.
Na ciki na ciki in ji Hausawa ne ko ya ake Hausa dai wani o. Kai jama'a.
Abdulsamad,
Na'am, Hajiya.
Idan babu takura, ina so in yi wata 'yar magana da kai.
A bismillah mana, ba damuwa.
Na san baka da aure.
Haka ne.
Kuma kana so ka yi.
Ƙwarai kuwa, lokacin nawa ne dama bai ba.
Lokaci ya yi.
Ko?
Me zai hana ku sasanta da Luba don na san tana son ka?
Ai Hajiya, ana ganin ya kamata a ce an ba wa Luba dama. Ko? Ta zaɓi wanda take so.
A'a, ba damuwa Abdulsamad. Ku sasanta, na san ita ma tana son ka.
Ai haka Hajiya, da dai an bari.
A'a, wallahi kar ka damu. Kawai ku sasanta juna. Ba wani matsala.
To na ji, zan kuma shawara.
Ga baƙon gari.
Zan barka. Ai shawara.
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon
Haba baba. Haba baba. Ko ka sani dole in fara son Nazir. Yanzu zuciyata ta yi nisa, bugawa take. Kullum Nazir, Nazir, Nazir. Yanzu kuma sai ku ce min wai in dawo wajen Abdulsamad. Ta ina zan fara baba? Motan fa ya riga da yayi nisa. Ba na ji baba, ba na gani. Wallahi ba zan iya ba. Ka tausaya min mana baba. Baba ka tausaya min.
Aiko zuciyarki zai buɗe sosai yanzu. Tuni! Shi dama idan aka ce da kai an faɗi magana baka ji ba, to dama ai abin da akwai kunni akwai jiki. In dai kunni bai ji ba, to jiki ne zai faɗa wa kunnan.
Mu muka matsanta miki muka ce ki so wannan. To mu din ne kuma muka sake dawowa muka ce kuma ki bar wannan ki koma wani hanya mai bulle.
Ba baba. Babu, wallahi ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba. Ka tausaya min, baba.
Shikenan. Wal na idan ba sai kin canza mana abin da ce baki ba, za ki ga yadda mu kare da ke.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi baba ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba.
Wallahi ba zan iya ba baba. Wallahi akwai wahala, baba. Zuciyata ta makance.
Ta buɗe.
Wallahi zuciyata ta makance.
Ta buɗe ido yanzu. Ta buɗe ido. Aini ne. Akan wannan billahi wa idan ba dole sai kin yi abin da nace da ke. Akan wannan. Wannan ke kasan shan don an yi kuskure. Kuskure ya kai. Ba san raina ba ne. Duk irin abubuwan da muke ta kashe mai. Amma bai hito fili ya gaya mana ya ce ba shi ba ne. Wannan ƙyale shi mu bashi da Allah. Wannan hoton da gashi ya zo. Zai shigo. Abin da ke so da ke. Tun muna ce da juna ki canza zuciyar. Ki koma wancan. Ba a yi mun haka, ba a yi mun haka, ba a yi mun haka. Ki lallashi yarki ta canza zuciya. Dama ke kika fara sara mun allo. To na da ce da idan bata koma wancan ba gaba ɗaya sai dai in zauna haka ne. Sai in zauna ba kowa a gida in san goro ne. Ki ɗauki wannan ki mai da ita gida.
Sai dai ta zauna da kai.
To na dai ga wannan idan wallahi wallahi bata canza ba. Wallahi na ga sai kin ga abin da mata.
Baƙon gari, baƙon gari.
Ba da Bari mu ta kan dawo. Ta canza. Ba ta canza.
Baba, Umma ki mishi magana mana, Umma tafiya yake yi.
Na ce ki yi shiru ki ƙyale shi. Ki bari ya huce ki lallaɓa shi, Liba. Ke ma kin sani idan ya hau wannan dokin ba ni ma kaina ba na iyawa da shi.
Umma kin san wallahi baba ba zai mana ba. Wallahi me ya magana baya canzawa, Umma.
To za ki yi shiru ki lallaɓa shi ne ko kuma za ki ci gaba da abin da kike yi? Eh? Ke ma fa kin san halinsa. Kina jin abin da yake faɗa, ya ce da ni da ke za mu bar gidan nan. Kina fa ji, Liba. Sai dai in tafi barki a nan. Zai aikata. Baki san shi ba ne? Ai ke ma kin san shi dai ko?
Baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari.
Na'am. To, yawwa. To. Ai shi yasa na ce masa, takanas ta Kano ya ɗauko ne ya kawo ni in gan ku maku godiya. Wanda ya ɗauki ya sukutun da guda ya baka, ai ya cancanci a mai godiya.
Sarki Hajiya, ai ba komai. Ai duk ɗaya muke, Hajiya.
Na gode, an gode, Allah saka da alheri.
To shikenan.
To shikenan mun tafi.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kiyaye hanya. A sauka lafiya. Na sarki. Allah ya tsare.
Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Ni zan so so ana ganinsa da na bi shi da ice.
Ka yi shiru. Ake ba za ka yi magana ba. Yanzu me za mu yi? Ko kuma me za ka yi yanzu? Ko kuma in ce me za mu yi?
Masoyiyata, ina son ki, ina ƙaunar ki. Ba zan iya cire son ki a raina ba, sai dai ba zan iya ja da mai gidana ba. Don haka zan yi nisa don sauƙaƙa ma zuciyata ta da taki. Ki haƙuri.
Za ka yi nisa. Kana nufin za ka yi nisa da zuciyata kenan? Gaskiya idan ka yi min haka ba ka yi min adalci ba. Kuma kai ma ka san ba ka yi min adalci ba. Ya za a yi ka bar ni a cikin irin wannan halin, a cikin yanayin da ake ciki yanzu? Ka san na fi buƙatar ka akan kowa. Ka fi min muhimmanci. Dan Allah dan Annabi kar ka yi min haka.
Kar min rashin adalci.
Ko kaɗan, kawai ina so ne in baki dama don ki jure halin da iyayenki suke son saka ki a ciki.
Ba zan iya jurewa ba. Wallahi ba zan iya jurewa ba.
Liba, don Allah ki daina kuka. Kukan ki na karyar min da zuciya.
Dan Allah na dan girma Allah kar kai mu haka.
Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so?
Nazir. Hello? Nazir.
Ni zan so ana ganinsa Da na bi shi da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nazir, na taɓa gaya maka irin wannan makamanciyar magana, amma ka ɗauke ta da wasa.
ice.
Na gaya maka cewa wannan mai gidan naka bawa kawai ya mai da kai, amma ka kasa ganewa. To gashi an zo daidai wajen. Yanzu gashi za ka bar gari, ba za ka iya tsayawa ka ƙwatar wa kanka 'yanci ba kenan.
Gaskiya tafiya zan yi. Ina ganin hakan shi ya fi dacewa. Gaskiya.
Hakan ya nuna kai ragon namiji ne kenan, ba za ka iya yi wa kanka komai ba kenan.
To kusan hakan ne.
Gaskiya ka bani dariya.
Ba komai. To shi kenan, to shi kenan. To shi kenan, ba komai. Ba komai yallaɓai. Oga, ka shirya?
Na gama nazarinki. Na kuma tabbatarwa da kaina bayan gama bincike da na yi cewar kin faɗa tarkon soyayya da oganki. Wacce irin rayuwa kika ɗaukar wa kanki?
Ka fahimce ni oga. Babu.
Hey, mutane shiru! Wallahi kin lalata rayuwarki. Ban taɓa tunanin a rayuwa za a same ki da irin wannan badakalar ba. Me za ki gaya wa 'ya'yanki? Na ce me za ki gaya wa 'ya'yanki nan gaba? Me amfanin aikin a tattare da ke? Yanzu gaba ɗaya kin lalata rayuwarki kenan? Sai da na tabbatarwa da kaina abin da idanuna suka gani, kunnena ya ji, gangar jikina ta shaida, komai na sani, wallahi a tafin hannuna kike. Hakan ne na yanke shawarar cewa duk wata alaƙa ni da ke sai na sa almakashi na datse ta. Don haka babu ruwana da ke.
Mustapha, ka fahimce ni. Babu zargi tsakanina da kai.
Idan har kin fahimci zance na, ina nufin ki tashi ki fita ki bar min gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Na shiga uku.
Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Ni zan so so ana ganinsa da na bi shi da ice.
Nazir, na taso na zo wajenka amma ka ki tsayawa ka saurare ni, Nazir.
Kin ga, ki faɗa min abin da ya kawo ki. Idan ba za ki faɗa min ba, ina da abin yi, sauri nake.
Haba Nazir, haba Nazir. Tun daga gida fa na bar gida na zo don in nuna maka soyayya na, amma Nazir ka ki.
To, kina so na, ko? Sai gashi kuma ba ki da gurbi a zuciyata. Don haka ki yi haƙuri. Kawai sai ki taso tun daga wani uwa duniya, kawai ki taso kina mace. Haba, wannan ba ɗabi'an kirki ba. Gaskiya ki gyara halinki.
Haba Nazir.
Wai ina Nazir ya shiga ne ana ta shirye-shiryen auren nan ni ban gan shi ba.
Oga, an ce min ya tafi Lagos.
A'a, Lagos kuma. To ni ban aike shi Lagos ba.
To ai an ce min ya koma kamfanin ka na can.
Ko ma ina yake so ya koma ya bari mana ai biki. In an idar ai sai ya tafi ko?
Haka ne.
Ina zuwa. Hello? Hello? Nazir. Nazir, duk inda kake ina so gobe ka kasance kana cikin garin nan domin duk al'amuran bikin da kai nake so a yi. Yawwa.
Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Izan so so ana ganinsa tana bi shi da ice. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Izan so so ana ganinsa tana bi shi da ice. So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ki tausasa mun kar da ki sani na zauce. Ki manta komai ki share komai, hakan shine ya dace. Allah ka ɗauki raina, kar in jigata, kar zuciya ta sanya ni, in je in yi wauta, tunda zuciya ba ƙashi ce bakar ta sani a ɓata. A lahira in na je ma Allah gabansa me za na ce? Masoyiyata ki daina kuka, ki bar yin hawaye, kar ki faɗa cikin su mata masu yin shaye-shaye. Ki haƙuri kana ki jure dan ki bi zaɓin iyaye. Ni dai na bar wa mai gidana, tuntuni ni na amince. Mai gidana akwai amana, ni na bar masa, duk da har yau da so a raina, in cire na kasa. Yanda ke san farin ciki na nima ina san nasa. Damuwa ta sa na share ko da a so zan zauce. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Izan so so ana ganinsa tana bi shi da ice. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Ni zan so so ana ganinsa da na bi shi da ice. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so?
Ni zan so so ana ganinsa da na bi shi da ice.
Sannunku. Yawa sannu. Ba dai tafiya zaki ba.
Wasu zan shigo da su.
To shi ke da sai kin dawo.
Gaskiya kan ba zan tafi wurin lalle ba. Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son Abdulsamad. Nasir nake so, mama. Sannan ka sani tun tun na fara sannan sannan na yasa kuma za ku ce mun koma gurin Abdulsamad tsaka. Ku bar ni. Ba zan yi ba, na ce ni wallahi ba zan yi ba. Ku bar ni, wallahi ba zan yi auren ba.
Me ya faru?
Mama, dan Allah dan Annabi.
Me ya faru?
Mama, Allah.
mana asiri.
Mama, ki tausaya min, mama, dan Allah ki tausaya min.
Ke na dina fa ake yi.
Mama, wallahi in ba ku ara min shi ba, mama, wallahi zan mutu. Wallahi zan mutu.
Ki haƙuri ki shiru.
Ni ba na farin ciki.
Ba na farin ciki mu ma ta ki shiru.
Duk ina so ku aure kamar an yi shi an gama.
Yawwa.
Amma ba ni za ta aura ba. Nazir za ta aura. Duk abubuwan da na yi mata na ɗaki da gidan da na ke son aje ta, zan bar musu zauna a gida. Ba komai.
Baka isa ba. Ya za a yi shekara da shekaru tun da matarka ta mutu baka yi aure ba, sai da abu yanzu ya zo dab sannan ka ce ka fasa? To ni ban yadda ba.
Hajiya, ki haƙuri. Ita dai ta auri Nazir. Ni kuma na yarda ki zaɓa min duk matar da ke ganin kina so in aura daga yau zuwa gobe. Zan aure ta.
Allah ya sanya alheri. Shikenan, Allah ya zaɓan mana abu mafi
Na gode.
Ina jin ka.
Gaskiya ka aikata mummunan kuskure.
Wallahi haka ne.
Kuma kullum malamai suna faɗa mana zama da zargi haramun ne. Tabbas abin da kake zargin matarka da shi ba gaskiya ba ne. Hasali ma matarka tana ƙoƙarin ta ga ta haɗa aure tsakanin ƙanwata da ogansu na gurin aiki. Babu wata alaƙar soyayya ko ta dangantaka da ke tsakanin matarka da ogansu.
Ka gani ko? Na biye wa sharrin zuciya.
Ka yi hukunci cikin fushi ne. Kuma fushi bai shi da wani amfani a rayuwa.
Matata ba abin da ta yi min. Mai haƙuri. Amma ji na biye wa zafin rai da zuciya. Zargi, zargi, zargi zai sa ka halaka mutum wallahi. Zargi ba shi da amfani. Wallahi akan wannan na gane cewar ba shi da wani amfani zargi. Hai!
Dole mun ɗauki kalmar haƙuri masa a cikin zuciyar mu dinga amfani da ita. Dole sai mun yi haƙuri. Ai abin ma ya zo maka da sauƙi. Tunda dai ba ca kai ta je ka sake ta ba, ca kai ta tafi gidansu.
Kuma kana ganin za ta dawo?
A'a, to ai ba ca kai ka sake ta ba, furtawa kai ba.
Eh, cewa ne ta je gida.
Kowa ya san kayi abin ne cikin fushi. Ko ba furta kai ce na sake ki ba, ca kai ki tafi gidanku. Ka je ka samu matarka za ta dawo.
Ka kai ta ne mata kuwa?
Ai tana son ka. Matarka na son ka. Na imani in ka fahimtar da ita ka fahimci abin da ke faruwa za ta dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi idona ne ya makance. Ba na ganin ko wayyo Allah, wayyo baiwar Allah, wayyo Allah.
Shi sa Fushi ba shi da kyau. Dole mu dinka haƙuri. Dole mu dinka haƙuri.
To ka fara zuwa ka same ta mun kafin na je. Dan fara magana in ka ga reaction na fuskar ta wannan suka ga ni kuma sai in sanya ya za a yi.
To haka ne, amma ina ganin fa duk daɗin inuwar gemu bai kai maƙogwaro ba.
Na sani, kunya ta nake ji wallahi.
Zan mata magana in fara fahimtar da ita, amma kai ne mafi a'ala da za ka yi mata bayanin cewa ka fahimci abin da yake faruwa. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya tsare. Bari in je sai ka fito. Allah ya kiyaye.
To shikenan. Wallahi har kunya ki nake ji. Ki haƙuri. Komai ya wuce, ki dawo ɗakinki. Wato rashin ki a gurina babban gibi ne a rayuwa. Kuma abin da nake so ki gane shine duk wannan abin fa da ni kishi ne ya janyo. Amma dai na biye sharrin zuciya da kuma sharrin shaiɗan. Kamata ya ce na yi bincike sosai, kuma ke ma laifinki ai ya kamata a ce kin gaya min. Inda kin gaya min zargin nan ba zai zo ba. Yanzu dai da Allah komai ya wuce, ki yi haƙuri, bygone Be bygone, ki dawo mu ci gaba da zamantakewar rayuwarmu har ta kai lokacin da zan zo in binne ki ko kuma ki binne ni.
To, ni dai yanzu ba abin da zan ce sai dai in ce fata na in na koma Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Kuma laifina ne duk abin da ya faru. Amma in Allah ya yarda ba zan ƙara maimaitawa ba.
Haƙuri ai ke ce da haƙuri. Duk laifinki ai bai kai na ba. Wallahi in na tuna abubuwan da suka faru ba zan iya haɗa ido da ke ba. Amma kuma ya wuce ai. Kuma ni na fi ta'allaka abin da kishi. Ki sani har yanzu wannan gurbin na cikin zuciya ta naki, wala ba wanda ya isa ya zo ya cika shi in dai ba ke ba. Sannan kuma yawanci a majalisa sai ka ji ana musun cewar mata sun fi maza kishi ko namiji ya fi mace. Ni dai namiji ya fi mace kishi. Saboda namiji ne kaɗai zai iya yin wannan ba tare da tunanin cewar me zai je me zai dawo ba. Kawai sai ka yanke hukunci? A'a, kishi ne, kishi ne, kishi ne. Amma ke ɗin dai no one but you. Ni sai na ga kamar kin ƙara haske da kika dawo gida.
To, ya za a yi? Ka san gida ko da yake
To da wasa nake. Wallahi da wasa nake.
Kuka da dariya suna zuwa lokacin da buri ya cika, baya misaltuwa. Farin ciki na ko za a buɗe zuciya.
Kuka da dariya suna zuwa lokacin da buri ya cika, baya misaltuwa. Farin ciki na ko za a buɗe zuciya.
Ni yau farin ciki nake, shin wai mafarki nake, na ji sarauta nake, ɗakin ga shi yake, aure yana da daɗi, musamman in aka ce an yo na soyayya.
Ni ma farin ciki nake, sai wani shauƙi nake, dan yau amarya nake, kai kuma ango kake. Tilas na yau rawa, amma kar da ka ce mini na rashin kunya.
Kuka da dariya suna zuwa lokacin da buri ya cika, baya misaltuwa. Farin ciki na ko za a buɗe zuciya.
Kuka da dariya suna zuwa lokacin da buri ya cika, baya misaltuwa. Farin ciki na ko za a buɗe zuciya.
An ce rabon kwaɗo ko za ya hau sama sai ya dawo ƙasa, inda a kanki ne zan tafiya ko da zan keta san bisa. Nike na sa a rai na tabbatar daga ke na kulle zuciya.
Haƙƙin kula da kai yana wuyana ya zama dole in maka. Duk wata damuwa in bai fi ƙarfi na ba zan kawar maka. Allah ya bar mu tare ya ƙara ja kwanan mu ya ba mu lafiya.
Kuka da dariya suna zuwa lokacin da buri ya cika, baya misaltuwa. Farin ciki na ko za a buɗe zuciya.
Kuka da dariya suna zuwa lokacin da buri ya cika, baya misaltuwa. Farin ciki na ko za a buɗe zuciya.
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, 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 ga baƙo ya sauka a gari, wa zai tarba? Baƙon gari, wane ne zai masa tarba? To ga baƙon